Ladabi, komai cikin girma, duk abin da za ka gani a Madina, ko menene, sai ka ga ya sha bamban da ba na Madina ba. Na sha aunawa da dai da tantabaru da ake cewa tantabarun Binta 'yan ma'aikin Allah ne. Kasan suna nan Hammamatul Haram. Su ba wanda yake da su dai na Annabi ne dai, tunda kaga idan ka zo haramin Makka za ka gan su a kusa da harami, za ka gan su ma a cikin harami a waje suna sauka. In ana watsa musu alkama suna taru, za ka ji sun sauka firrrr, ka ji iska firrrr. To in ka zo Madina za ka gan su sun fi yawa, wa ma zai haɗa. Amma idan suka ko da ka je ka samu alkama kana watsa musu, ko a Uhudu ne ko a cikin wajen harami a Madina ne, in ka samu waje kana watsa musu, to za su zo su ɗaruruwa, amma ji za ka yi shiru. In kuma sun tashi tashi, ba za ka ji firr ɗin nan bai da ka ji shu ba za. Komai ladabi yake wa Allah. Tsuntsaye kenan. Idan kuma ka zo ka shigo Madina, kana cikin mota, in ka taso daga Makka ne ka taho, ko daga Jidda ne, ko ma daga ina ne dai, in ka doso ka shigo Madina, to da ka zo shigowa garin za ka ji komai na motar ya canja. Da yawa za ka ji ka mota kuna tafiya a hanya, kuna jin sautin mota, amma ana dosowa an fara hango ƙyallin Madina, za ka ji kamar an kashe motar. Kowa ya san wannan. Ka ji sit. Wata rana mun ci dare mun taho, motar wani mutum a kori kura ce tun daga hanya, mu kuma mun baro Jidda. Tun daga hanya motar nan salansa ta cire. Ɓawo. Aka ka dai san salansa ta cire. Muna zuwa gate dab da farko kafin a shigo garin Madina, mun hango mu mun fara salati ma, assalamu alaikum, assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Ai wannan mai motar sai na ɗauka ko ya koma ne ko ta mutu. Sai muna to leƙo sauka gidan, sai na ga ashe ma muna tare da shi dab da dab. Tana an hana salansa nan magana. Ba ta yi, ba ta yi, ɓo ɗin nan. Ni wannan, ni na tabbatar da wannan saboda ƙadarin Manzon Allah. Madina kenan. Allah ya ƙara Annabi daraja. Kuma ka gaya wa kowa, duk duniya babu wani waje da ya kai wannan daraja. Kuma a yanzu muna ganin ba duk duniya ba ne, duk duniya da duk lahira ne. Babu inda ya kai nan gurin daraja, wannan garin a yanzu haka. Idan ka shiga Madina, to ka ƙaddara ka gama da duk wata aljannatu. Ka gama da zuwa duk wani waje mai daraja, babu shi a duniya ko a lahira da baka je shi ba. Saboda me? Shi ne dan tsananin ka san Allah bai da kamar gurin a duniya ne fa, amma Allah iyan ko wani waje a aljanna ya sa wajen. Aljannan da kake ji tana nan a nan Rauda. Aljanna ne, guri ne aljanna, Allah iyan ko shi ya ajiye shi a nan. Annabi ya ce abin da yake tsakanin kabarina da mambarina ba komai ba ne face raula ne daga cikin dausayoyin aljanna Allah iyan ko ya sa a gurin. Shine Shehu da ya shiga yake cewa wa adkhulu jannatin na'imi walan amut bi yumna habibi za ku ga ka shiga aljanna idan ka bi baka mutu ba, in ba albarka Annabi ba ina ake samun haka? Yace to gani cikin aljanna kuma ban mutu ba da albarkacin masoyi Annabi Muhammad. To kaga a duniya ba inda aka yanko aljanna aka ce gashi nan sai nan gurin. Kuma a duniya ba inda aka ce dan ne jikin Annabi yake a gurin, gashi nan a gurin sai nan gurin. To inda ku Annabi yake ya fi lahira, ya fi aljanna, ya fi komai. Saboda haka Madina, Allah dan albarkar sirrin Madina, Allah ka ƙara kai mu Madina.
Annabi kuma yana ji, yana gani, yana taran bayi tun daga gida za ka taso annabi na kallon ka. Taro shine Shehu. In ka ji Shehu ya shiga fara faɗan Madina, da an jima in ya kuma shiga wani baitin yana faɗar ta kace ɗazuma bai faɗa ba. Shi sa mu ma muke faɗan, mu kuma faɗan, mu kuma faɗa. Ƙara annabi daraja.